بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A daidai wannan lokaci namu ya dace da mu fara da yin majuna ta'aziyya, domin lokaci ne da ya zo na lokacin jaje daban-daban daban-daban. Ya zo mana a watan Safar, yau muna 10 gashi, kuma kwana 30 da suka wuce aka yi Ashura, yanzu nan da kwana 10 kuma za a yi 40. Kuma in ba a manta ba, a wannan lokaci ne kuma daidai ƙarshen wannan wata wanda ya gabata har aka yi gagarumin jana'iza na shahidin wannan al'umma. Lokaci ne zo mana da jaji bayan jaji. Wannan taro namu na turawa ne da waƙi'ar da ta auku a ranar 28 ga watan Ramadan a wannan shekarar 1436, yau shekara 12 kenan cur. A daidai wani lokacin Ramadan ne, amma a ƙidayen shamsiya rannan 25 ne ga watan Yuli, Julai kenan, wato rana mai kamar ta yau, shekara 2014. Yau ya zama shekara 12 a ƙidayen shamsiya kenan. Kamariya ko har ma ya ƙara da watanni, tun da wancan lokacin ya kasance a watan Ramadan ne ƙarshensa. Mu anan yana 28, a mafi yawan duniyar musulmi kuma ranar 27 ne ga watan Ramadan. To dama kamar yadda aka saba, duk ƙarshen juma'a, juma'an ƙarshe ka zanci, duk juma'an ƙarshe na watan Ramadan, a 'yan uwa musulmi sukan firfito a wurare daban-daban a duniya don nuna goyon bayansu ga al'umman Falasɗin da aka kwashe sama da shekara 70 kulle yaumin ana sheƙar da jininansu. Kuma aka kama wannan masallaci wanda shine na uku a tsarki a nazarin mafi yawan musulmi, wato Masjidar Aqsa. Ya zama duk da musulmi na shiga su yi sallah, amma suna waɗanda suke kewaye da su maƙiya Allah ne, kuma ma sukan keta alfarman wannan masallaci, su shiga da takalma, su shiga ma su yi miyagun abubuwa, duk abin da su ya ga dama don keta alfarman wannan masallaci. To da nuna damuwa da wannan ya sa ainihin tun bayan samun sauyin musulunci shekara 47 da suka wuce, shi marigayi al'imam al-Khomeini ya aje ranar juma'an ƙarshe a kowace Ramadan, ko kowane watan Ramadan, don nuna a tadamuni da nuna goyon baya ga al'umman Falasɗin. To kuma wannan ya sami karɓuwa a wurare daban-daban, ya sami karɓuwa tsakankanin al'umman musulmi daban-daban da kuma waɗanda suke ma ba musulmi ba, ciki har da Yahudawa.
Don akwai Yahudawan da ba su yarda da kafa Isra'ila ba. Su Yahudu ne, sun yarda kuma su Yahudu ne, kuma galibin su ma suna da jinin Isra'ila a jikinsu, amma ba su yarda da wannan ƙasa da aka je aka mamaye Falasɗina ana kashe Falasɗinawa ba. Don haka aka riƙa yi da su, su ma har sukan fuskanci hujumi daga maƙiya waɗanda suke rayawan su ma Yahudu ne, amma suna goyon bayan mamayen ƙasar Falasɗin. To kuma aka har wala akwai Kiristoci su ma wanda akan yi wa'annan rana da tare da su, musamman a ƙasashen Amerika ta Kudu, Latin America kenan, wanda ƙasashe da dama irin su Venezuela yakan zama su a gabanin ƙasashen masu kan shiga, kamar Hugo Chavez ya kasance duk ranar da a yi wannan nuna talamuni akan yi muzaharan tare da shi ne. Haka kuma magajinsa ainihin Maduro, wanda wa'annan tsinannun suka je suka kama, suka je suka kulle shi. To wannan wai ya zama wani zaunannen abu ana yi a ko'ina a duniya, ba ma a ƙasashen Asiya da Afirka ba, har a ƙasan Turai da Amerika, kai hatta a ƙofar fadan White House, katon shugaban ƙasan Amurka, ana yin wannan nuna ranar talamuni da al'umman Falasɗin. Kuma ana yi a Ingila, wanda ita ta zo ta yi mulkin mallaka a nan, ita ta kawo ra'ayoyi irin na wayannan 'yan mamaya. To wayannan talamuni da ake nunawa ana nuna cewa ne ba a yarda da zalunci ba, domin akwai wata ƙasa sunanta Falasɗinu, kuma da daɗaɗɗiyar ƙasa ce mai tsohon tarihi. Wasu mutane suka zo suka mamaye ta, suka ce wai sun kafa wata ƙasa a kanta, wai sunanta Isra'ila. Suna kafa hujja da cewa wai Isra'ilan da ke cikin Bible ne, alhali in an duba tarihi ba masu da sila sam da Isra'ilawan da ke cikin Bible. Isra'ilan da suke Bible wanda aka yi su a tarihi sun bazu, kamar yadda Alkur'ani ya ce wa qad anahum fil ardi umama, muka rarraba su a ƙasa suka al'ummu daban-daban. Hakanan sun rarrabu, amma masu jinin Isra'ila da ainihin addinin Yahudu suna nan har yanzu, kuma suna nan riƙe da addinin su daram. Amma waɗannan wasu Turawa ne na ƙasan Kazariya da waɗansu ƙasashe na yammacin Turai wanda suke da ra'ayi na ɗaukakan farin fata a kan wanda ba fari ba. Su ba su da jinin Isra'ila sam, amma su suka zo suka kama wannan ƙasa suka mamaye, suka ce wai su ne Yahudu, suka ɗauki alamomin addinin Yahudu suka ƙaƙaba ma kansu. So sun muna iya kiransu kamar yadda suka kira, amma ba dai ba mu yadda mu ce musu Yahudu ba, tun da yake mun ga Yahudawan asali ba su yadda su Yahudu ba ne, illa iyaka su mashaya jini ne masu wanda suka mamaye wata al'umma suna kisa kulle yomi. Wannan wani abu ne da suka daɗe suna nuna a duniya kamar su ne ma ake zalunta. Kai suna nuna cewa kamar akwai wata ƙasa wadda take sunanta Isra'ila, dama ita wannan ƙasan wai ita tana bin nizami ne da na demokuraɗiyya, amma sai akwai wasu mutane ana ce musu Falasɗinawa Larabawa waɗanda suke tursasa su, suka hana su su zauna lafiya. Alhali su ne kaɗai ƙasa wadda take bin nizamin demokuraɗiyya da ‘yanci a wannan ɓangare na ƙasashen Larabawa. To wannan irin ƙarerai da suke ya samu karɓuwa a yammacin duniya da ma inda yammacin duniya suka mamaye kamar nan Afirka. Da yawa sun ɗauka cewa da gaske ne akwai wata daula sunanta daular Isra'ila ta Yahudu, akwai kuma Larabawa suna tursasa masu, suna matsa masu, sun hana su su zauna lafiya. Don haka suke zargin waɗannan Larabawan da cewa su 'yan ta'adda ne. Wannan abu in ka dube shi ta fuska daban-daban, za ka dube shi ta fuska daban. Ta fuskacin addini za mu ga cewa su al'ummar musulmi, wannan muhalli birnin Kudus birni ne mai tsarki a wajen musulmi, wanda yake nan ne manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yayi Isra'i daga Makka Masjidil Harami zuwa Masjidil Aqsa. Shi Masjidil Aqsa din yana wannan muhalli ne wanda Allah ta'ala ya ambace shi da cewa muhallin da ya ma albarka. Daga nan ne kuma ya tashi zuwa saman bakwai, har ya shiga, har ya je ga Sidratul Muntaha. Nan ne kuma ya dawo aka sake Isra'i da shi zuwa Makka.
Wannan sanannen abu ne, kuma don a shekarun baya duk inda suka yi haji har wala bayan sun yi haji sukan ziyarci Madina kuma su ziyarci birnin Kudus kafin su dawo gida. Wannan har shekarun baya kamar shekaru 60 da suka wuce duk ana yin wannan. Amma waɗannan mutane da suka mamaye wannan ƙasa wajen shekara kamar 70 da suka wuce sun hana ma wannan ziyarce-ziyarcen, ya zama su ne suke da iko da wannan mahalli. Har wala abin in ka dube shi ta wannan fuska ne, in ka dube shi ta fuskacin jinsi, ka ce kan magana ana rigima ne da Laraba da wanda ke ba Laraba ba, gaskiya ba haka ba ne. Domin su wa'annan Isra'iliyawan da suka kira kansu Isra'ila suka kafa Isra'ila san ba Isra'ila ba ne, har suna kiran kansu. To in kayi ci abin da suke ba daidai ba ne, sai su ce kana yin adawa da Yahudu. Wata kalma da ba ta da ma'ana suka kirkiro ta, suna ce mata da Ingilishi an anti-Semitic, wato da Larabci ana ce liddi samiya. Me ma'anan samiya? Sam a labarinsu a cikin, ni zan iya kiran shi ma tatsuniya, a tatsuniya da zan ce mata kurungus, sun ce wai Annabi Nuhu yana da 'ya'ya uku ne, da Ham da Sam da Yafis. Wannan tatsuniya nake muku, yana nan a rubuce, sun rubuta. Wai shi ba na son yi tatsuniya, amma dai tatsuniya ce don a gane. Wai wata rana sai kame da suka ce, ba na son faɗa amma mummunan magana ce, tana na a sun rubuta. Wai Annabi Nuhu ya sha giya, wai ya bugu, wai sai ya kwanta, sai mayafinsa ya yaye, sai gashi zigirgir. Wai sai ɗansa Ham ya gani, wai sai ya dariya, ya ƙarshe dariya, ya gan shi tsirara. Sai ya kira a sauran 'ya'yansa Sam da Yafis, ya ce su zo su gani. Sai a ainihin sa Yafis sai bai yi dariya ba, bai ce komai ba, sai ya hau da kanshi. Wai sai Sam ya juya baya, ya tafi da baya da baya, ya ja mayafin Nuhu ya rufe shi, ya rufe tsaraicinsa. Wai da ya farka, ya farfado, bayan yana bacci ne, ya sha giya ya bugu, da ya farfado sai ya kira su, sai ya ce ya sa ma Sam albarka, ya ce kai Sam, kai Allah ya maka albarka saboda kai ka rufe tsaraici ne, kai kuma Yafis tun da yake baka yi rufe tsaraici na ba, kai ba zan ba albarka gare ka ba tsinuwa, kai kuma Sam Allah na tsine maka, Allah tsine maka. Saboda haka kai Ham, ‘ya'yanka ne ma za su zama bayan ‘ya'yan Sam. Saboda haka sai da aka tsine ma Ham, wai sai ya zama shine uban baƙaƙen fata. Don haka ne ma suka ɗibi baƙaƙen fata suka kai Amerika suka bautar, suka ce dama Allah ya yi su ne don a bautar da su. Kuma duk wanda yake da yake baƙin fata sun ce wai ɗan Ham ne, za ka ma sun ce Hamitic tribe, wai ƙabilan Ham. Kowace ƙabila aka ce na yau sai a ce Hamitic ne, ƙabilan Ham ne. To wannan ba gaskiya ba ne. Baƙin fata bai wani dangantaka da wani washi Ham, ba 'ya'yan Hamu ba ne. Baƙin fata yanayin wuri ne sai yake sa mutum ya zama baƙi. Domin DNA yanzu da ake ma ya nuna, da aka yi DNA Hausawa an gano su ma Turawa ne, Turawan Turai. Wannan ya girge scientist, suka ga ba su gane gaba, kuma da gaskiya ne. Don idan ka zo da farin fatan ka zo nan zaka zama baki ne, haka abin yake. Mafi da yawan mutanen mu nan wasu Turawa ne, wasu Larabawa ne, har su ma sun san inda suka fito wasu, har ma akwai on sura suna cewa su Rumawa ne. Har a garuruwa ma ana akwai garuruwa masu suna Roma, akwai mutane ma da ake ce masu Rumawa. Akwai Girikawa, mutanen Yunan, wanda ake cewa zage-zagen asali mutanen Yunan ne, Giris kenan, Turawa ne. Shi bakin fata sam bai da dangantaka da jini. In ka tashi ka je Canada da bakin fatan ka, ko da kirin kirin kake, bayan shekaru jinin ka zai fara, ka zai saboda tsananin sanyi zai fara saurawa. Bayan wani lokaci zaka zama fari. Yanzu haka akwai lokacin da nake karanta littafin Malcolm X, ya kuma rubuta, an kashe shi kamar 1964 ne, ya ce akwai lokacin sama da mutum miliyan 1 a America wanda baƙaƙe ne amma sun koma farare, saboda kuma nuna bambanci da ake masu. Da yawa mutum ya san kakansa baƙi ne amma sai ya ƙi fara, don ya ce shi kakansa baƙi ne sai a nuna masa bambanci. Na maga wani bayani da wani ɗan Misira baƙi da ya je can Sai yake cewa shi ɗan Afirka ne, shi baƙin fata. Suka ce, "Ya zaka ce haka nan? Ai kai wa'annan baƙaƙen ai dazawa ne wanda kansu bai waye ba. Kai ko waye ne ɗan asalin Misra? Bai kamata ka jingina kanka da baƙaƙen mutane." Ce shi baƙin fata ne, shi kuma ɗan Afirka ne. To daga nan da can ana ɗaukar shi ana tare da shi, amma daga da ya jingina kansa da 'yan Afirka da baƙaƙe, sai aka shiga kyamansa. Kaga kenan ashe baƙin fata bai da dangantaka da 'ya'yan wani. To kuma da suka ce su 'ya'yan Sam ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Su in ma da gaske ne sa 'ya'yan Sam ne, me yasa su suke kiran kansu Yahudu? Ai idan Sam ne, ai Larabawa ma wa 'ya'yan Sam ne. Don wannan abin takaici da ne abin da nake faɗi, wallahi an rubuta wasu a littattafan mu, zaka gan shi a cikin tafsiri, wasu sun rubuta haka ne, sun ce wai ai da Larabawa da Turawa da wane da wane, wai su 'yan Sam ne. Don haka ne in ka zama liddin Sam, kana gaba da Sam, ashe ba kana gaba da Isra'iliyawa ne kaɗai ba, har wala kana gaba da Laraba, don su a wurin su a Larabawan ma su ma Samawa ne. To amma gaskiyar magana ba haka bane. Da yawan wanda suke Maka da Madina ba a 'yan asalin wurin bane, mutanen Afirka ne da mutanen Asiya, mutanen Malaysia da Indonesia da sauran su suka je suka zama mutanen Madina. Akwai ma wani wanda ya yi research shekarun baya a Maka, yana bin asalin kowane gida, sai ya sami gida ɗaya ne rak na 'yan asalin Maka, duk sauran baƙi ne. Sai ga wani gida ne, gidan Abu Talha, wanda manzo Allah ya ba su mabuɗin Ka'aba, ya ce ga ta nan khalidatan talida, tana nan da can tana hannun kuma tana nan kuma tutur har yanzu 'yan gidan suke riƙe da mabuɗin Ka'aba. Su ne kawai suka zo, sauran baƙi ne, amma sun zama Larabawa. Haka ma Madina, da yawa mutane da ka zo zaka masu ji wayannan sun daga Hyderabad suka zo, wajen inda Pakistan take kenan, wayannan daga Indonesia suka zo, wayannan kuma daga Habashi suka zo, har da Hausawa. Din za ka ga Balarabe sosai amma Bahaushe ne. Na fi zuwa wani wuri na zan ba wani ce sai ce man yi zaman kamala. Sai na gan shi Balarabe su wai zaman kamala, na ce wannan ya haka ya haka. Eh mana, akwai su da yawa wanda suka je sun zama Laraba, su ne kuma suke zaune a matsayin mutanen Makka. Saboda haka shi baƙin fata bai da dangantaka, bai ga dangantaka da waye da wani jinsi. Mutane sun in suka zo nan daga ƙasan farare suna zama baƙaƙe, baƙaƙe in suka je ƙasashen farare suna zama farare. Haka abin yake. Saboda haka ba gaskiya ne cewa Hamawa ƴaƴan baƙaƙen fata 'ya'yan Ham ba ne, ƙarya ne. Sannan kuma su da suke ce maka su Samawa ne, ba Samawa ba suke, Turawa ne. Wai kuma kun san yafi su, kuma kun san mutanen China ɗin nan da su Philippines ɗin nan masu ido a kwarmi, wai su 'ya'yan Yafis kenan. Wai shi da ba a tsine masa ba shine an suka koma idon su da kwarmi. To ƙarya ne shi ma. Yanzu haka a China akwai wasu musulmi, duk musulunci ya je China tun manzo Allah yana da rai. Dama Laraba suna zuwa Sin fatauci, suna bi ta India, dogon hanyar da ake ce mata hanyar siliki. Har yanzu tana an bata don tarihi, ko da ke ba abinta, amma an zangonnin su akan aje don masu duba tarihi zai su gani. Sananniyar hanya ce tun lokacin kafin bayanan Annabi ake fatauci zuwa Sin, Laraba na zuwa. Kuma bayan bayyana Annabi, tun Annabi yana da rai, Larabawa suka kai, ina cewa ina iya bugun ƙarji ma ce sahabban Annabi suka kai addini Sin. To yanzu haka akwai birane na Sin guda aka ga Sinawa da idansu a kwarmi, amma za su kawo maka sarsaransu, za ka ga kakan kakan kakansu sahabin manzo Allah. Kaga bai da shi ido a kwarmi bai da wannan daga ko kai nan ka tashi ka je China kana cun can can, ƙarshe ƙarshe jikanka sai ya koma idonsu da kwarmi. Haka abin yake. Muhalli yake canza mutane su zama yadda suke, bai da wani dangantaka. Saboda haka ina faɗin wani tatsuniyar da suka yi cewa wai su Samawa zaɓaɓɓun Allah ne, wai Allah ya zaɓe su, su ne suka fi kowa, sannan kuma sauran mutane jakunan su ne. Haka suka ɗauka. An halicci sauran mutane da don su bauta musu, musamman baƙin mutum. Dama ai ‘'ya'yan Ham ne, an yi su ne don su yi bauta. Wannan tatsuniyar suna nan sun rubuta a cikin littafi, sun ce da mai tsarki ne, amma su suka rubuta kayansu, ba wahayin Allah ba ne. Kuna tsammani Allah Ta'ala Zai kama wani da laifin wani da nasin Alƙur'ani, la taziru waziratun wuzra ukhra. Inda gaske ne ma Ham an tsine masa, to sai a tsine mai 'ya'yansa, ina ruwan su, sun yi laifi ne? To ballantana ma ƙarya ne. Duk cikan mu Allah ta ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Mu zuri'an wanda aka ɗiba a jirgin ruwan Annabi Nuhu ne, ba 'ya'yan Nuhu ne guda uku kawai suka wanzu ba, wanda suka hau jirgin Annabi Nuhu ne. Waɗanda suka hau jirgin Annabi Nuhu akwai, ba na son faɗi ba faɗa da kadun, na karanta ruwaya wanda ya nuna adadinsu, kaman maza 52 ne, mata 48. Su ne kakanninmu. Ko mu ba 'ya'yan Ham da Sam da Yafis ba ne. Wannan tatsuniyan aje shi. To, yi wannan tatsuniyan sun riga sun baza ta, sun kafa mu mutane tunanin cewa wai su ne sha'abul lahil muhtar, wai chosen people of God, wai God ya zaɓe su, kuma ya mai da duk wanda ba su ba jakinsu. Saboda haka ma suke ce mashi da suna da yaren suna ce mashi goya ko goyim, ma'ana jaki. Wato an halicci kowa in ba Yahude ba ne ya zama jakin Yahudu, don ya bauta mai Yahudu. Kuma aka suka yi a cikin littafin suka rubuta, suka nuna cewa kashe sauran mutane za su yi. Na san an taɓa kama wani general na Misira, su Isra'ila suka kama shi. Sai ya zo wani soja shi ma ya zo, general ne, sai yana ta zaginsa, yana cewa yau gashi kun zo hannu, ai dama mu zaɓaɓɓun Allah ne, mu dama su mu ne aka zaɓe mu, ku dole ku bauta mana, ai a cikin Attaura ma an ce kaza. Sai ya ce mishi, to kai wace aya ka sani a Attaura? Ya ce shiru, ya ce ni ban san aya ko ɗaya ba, illa aya ɗaya, ban san ko ɗaya ba, aya ɗaya kawai na sani. Ya ce wace ce aya? To bari in karanta muku. Duk ku kashe su, maza ma ku kashe, mata ma ku kashe, tsofaffi ku kashe, yara ma ku kashe, dabbobi ku kashe, kaji ma ku kashe, ƙwayaye ma ku fafasa. To ƙurungus, ka san an karanta aya kan ce sadaka Allahu alazim ko? To sadaqa alaihimul iblis zannu. Ato fattaba'u. Wai aya ne a cikin Attaura wannan, wai duk ku kashe su. Kuma haka suke koya ma yaran su in sun tashi makaranta, sun shiga bas za su koma gida, sai a fara waƙa: duk za mu kashe su, za mu kashe mu, Larabawa za mu kashe su, yaran ma za mu kashe su, manyan ma za mu kashe su, za mu kashe su, za mu kashe su, za mu, shikenan har yaro isa gida. Ana kitsa ma yaro ya girma da mugun nufin cewa shi zai kashe kowa ne. Mun kai ba Bayahude ba ne, kashe ka zai. To wannan tunani abin takaici sai suka yaɗa shi har ya zama ya karɓu a duniyar Turawa. Don haka ne ma Turawa suka sami, duk da suna Nasara ne, sai ya zama suka yi auren gambiza tsakaninsu da masu wa'annan ra'ayi. Don haka ma ko da suka zo nan, haka nan suka zo mana da mamaya na Yahudu da Nasara. Saboda haka ne in na san yanzu yara ba su san kwabo mai huci ba, amma na san kila iyayensu sun aje na da kwabo mai huci, tun da bankaura da ba bankaura ba. Akwai wani ana ce masa bankaura, wani fankace ce. Don mutum ya duba zai ga akwai ɗamaran, har ma muka riƙa wani wasa, sai mu jujjuya mana, sai mu rufe kwabo, mu ce menene? Sai ka ce kan sarki ko ɗamara. In aka ɗaga sai a, to kun san ɗamaran alaman Yahudu ne, kuma kan sarkin alaman Nasara ne. Wato addinan nan biyu kenan suka kawo. To da sunan addinin ne suka yi ɓarna, alhali addinin bai da dangantaka da ɓarnan da suke. Addinin Annabi Musa alaihi salam ya barranta da ɓarnan da Yahudu suke yi, don ba addinin Annabi Musa suke bi ba. Addinin da Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi ya barranta daga ɓarnan da wasu mutane suke suna kiran kansu Kirista, don Annabi Isa bai zo da ɓarna ba, ya zo ceton rai, ba kashe rayuka ba. Har kuma manzon nan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi bai zo da barna ba. In kaga wani mabarnaci yana yi da suna addinin Musulunci, mabarnaci ne shi, ba da dangantaka da addinin Musulunci. Duk wani ɗan ta'adda in ma musulmi ne shi, to sunansa mene? Ko gaya mini. Ɗan ta'adda, shikenan, ba musulmi ba. Ba abin da ya danganta musulunci da ta'addanci. Haka kuma ma dun Annabi Muhammad bai zo da ta'addanci ba, Isa bai zo alaihi salam bai zo da ta'addanci ba, Musa alaihi salam bai zo da ta'addanci ba. Bil hasil addinin Allah mu a wurin mu addini ne guda ɗaya, tun daga Adamu har zuwa Isa addini ɗaya suka zo da shi. Shine addinin tauhidi.
Ba a bauta wa kowa sai Allah. Inta halkala. To wannan ƙarerai da suka gina mutane a kai, a duk ƙoƙarin da ake a nuna mutane ba haka ba ne, amma ina, ya shige ƙwaƙwalansu. Sai 'yan shekarun nan, shekaru 3 da suka wuce, watan Oktoba, 7 ga wata, su Falisɗina suka wani abu da suka kira shi Dufanul Aksa. Kusan dufan da shi ne ruwan da ya mamaye ko ina a lokacin Annabi Nuhu, sai wanda suka tsira a jirginsa. Dufanul Aksa sai suka mamayi 'yan mamaya, suka kama ba'arinsu, suka je suka tsare. Haba, 'yan mamaya ko suka shiga barna baji ba gani, kisan baji ba gani. To a da can ma suna kisa amma ba a gani, amma yanzu zamani ya canza, yanzu kowa yana da kamara a aljihunsa. Yanzu lokacin ƙarairayi ya tafi. Kana sharara ƙarya, za a ce ƙarya ne. Da wai su ne ake cutansu, sai gashi su suke ta kashe mutane, maza da mata da yara. Suna ta gullugur, suka rutsa da Gaza, ba su da wani aiki sai kisa. Suka rugurguza gine-gine, suka harbi makarantu, jami'o'i, wayaren ibada na musulmi da na Kirista, duk suka rugurguza makarantu da asibitoci, duk suka rusa gidajen kwana, suka dinga yi ba ji ba gani. Sai ya zama hotuna na gani, kowa yana gani. Yanzu wannan ƙarerayin cewa su ne ake zalunta sai ya kau. Wanzu ya kau. Yanzu an ce ma wannan ƙurungus, domin kowa ya gane. Sai ya zama yammacin duniya da aka daɗe ana juya ƙwaƙwalwarsu akan cewa suna goyon bayan wai Yahudu ne, suka gano ashe ba Yahudu ba ne ma, wasu masu ra'ayin bambancin launin fata ne, suna cewa su Turawa ne kuma za su kashe duk wanda ba Bature ba. Su suka je suka mamaye ƙasar, amma suka yi amfani da alamomi na addini. To sai ya zamana kuma sun shaƙe ma hukumomin ƙasashen yamma da ma Afirka da Asiya, duk sun shaƙe musu wuya, duk su suke gudanar da al'amuransu. Sai ma sun yadda ake samun shugaba hatta a ƙasanku. In ka na'am kuna kada ƙuri'a, wai a ce wani an wai an zaɓe shi, kaga wani agbalagba kamar iska za ta ɗebe shi kwata kata kata kata, wai ku kuka zaɓe shi. Kanjamau zanƙalau ma ai da farko ku san shi ba, an ce an zaɓe shi, amma a karo na biyu da aka gano zanƙalau kanjamau mugu ne, ba wanda ya zaɓe shi, amma sai aka ce shi ya ci zaɓe. To a wani ma yake cewa wai sai da ya je Isra'ila ya roƙe su wai a ƙyale shi ya ci gaba. Kun ga can ake shugabancin, wai iyazu billah. To kun ga irin wa'annan kenan. Yanzu duk abin ya zama ya tonu, ya tonu, asiri ya tonu. Ashe masu kisan kai ne. Sai kuma wani asiri da ya zo ya bayyana, suna da wani tsibiri na Epstein, wannan kowa ya gani, wanda suke zuwa manya-manyan su su sami yarinya yar karama, yara yan ƙanana yan shekara 7 zuwa 9 zuwa 11, su yi masu fyaɗe. Mutum ya danna yarinya yar karama tana ihu, ya lalata ta ta gaba da ta baya, sannan kuma ya gasa ta ya ci nama. Gashi an nuna hoto yana juya yadda ka san ake gasa kaza, haka aka bankara yarinya ana gasa ta, kuma aka nuna suna ci. Su ne shugabannin duniya. Ba ɗayansu da ba a gan shi a cikin wannan ba. Ana cewa ana toron sirri, amma ana ɓoyewa, amma ta bayyana cewa duk wani shugaban duniya da ka sani nasu ne, yana zuwa wannan ya lalata da yarinya ya ci namanta. To waɗannan su ne shugabanni, su ne kuma ainihin suke juya akalan al'amura. Miyagun mutane, masu cin naman mutane, masu marasa tausayi, wanda suke kashe jarirai su ci namansu. Wannan kuma duk sai ya zama ƙuya. Ba wani babba a cikin manyan manyan ƙasashen nan face an ga sunansa a ciki, an ga yana dangantaka da wannan expert da suka ce wai ya kashe kansa, wai ai balle, amma sai yana nan da rai. Kuma sai aka ce ai wannan tsibirin wanda ya tonu ne kawai, suna da tsibirai da irin wannan, suna har yanzu kuma suna zuwa su yi lalatansu, har yanzu kuma suna cin naman mutane. Wanda ke wannan sa'asa wai shine zai zama wai shugaba. To yanzu sai asiri ya dinga tonuwa. Gaza ta tona asiri. A wannan lokaci sai ya zama na kowa ya fahimci abin wanda yake da can ba a fahimta ba.
Na san cewa lokacin da muka fara amsa kiran ranar Kudus ɗin, mun yi Kudus tun 1980 daidai, 1400 da daidai wa daida. Amma lokacin mukan yi taro ne kawai a ɗakin taro. To amma 1404, 1984 kenan daidai, mun yi muzahara. Kuma mun yi a nan Zaria, mun yi wanye lafiya. Muka ta yi shekara da shekaru muna yi a Zaria. Daga nan da ya ƙamari sai muka ce to yanzu in an yi a Zaria a riƙa yi a sauran garuruwa. Mukan yi ne a lokacin a juma'an da ta biyo bayan Ramadan, don ba za mu iya a Ramadan ɗin ba, saboda da yawa suna zuwa daga garuruwa ne, kuma goman ƙarshe na watan Ramadan lallai zai wahala mutum ya tafiya, musamman da yawan mukan yi itikafi a lokacin. Saboda haka sai muka sa muna yi a juma'an farko bayan ƙaramin sallah. In ma juma'an ta zama ta gwamutsi ƙaramin sallah, sai mu ce sai juma'a ta biyu. Alal misalin aka yi sallah ranar Laraba ko Alhamis, to ba za mu yi Kudus ranar juma'an farko, sai mu ɗaga zuwa na gaba. Sai mun yi a nan, sai kuma a yi a sauran garuruwa. Ana nan, ana nan, ana yawa, ana yawa, har muka fara cewa to yanzu a dawo da shi cikin Ramadan ɗin ƙarshe ɗin, kuma kowa ya yi a duk garin su, kowa su yi nasu. Sai aka fara yi. Lokacin da aka yi abin ya yawa haka nan, lokacin da aka yi wannan duk akan yi a wanye lafiya. Amma shekara 12 da suka wuce, dama suna hankoron abin, sai suka yi wani shiri na cewa za su buɗe wuta. Shine rannan suka buɗe wuta bayan an kammala mazaharar akan waɗanda suke komawa gida. Suka buɗe wuta, suka kuma kama waɗansu ba'arin 'yan uwa, suka kai su barikin soja, suka dinga azabta su, suka kashe su da azaba, har da wasu da caccaka masu wuƙa. Suka je suka zubar da gawawwakinsu da waɗanda suke da sauran numfashi a asibiti. Daga baya ma suka koma suka ce, "Dan me za mu jefar da zumba a wajen asibitin?" Suka jefar da su. Sai su ma'aikatan asibitin suka gan, suka ɗauke su, suka kai su suna masu magani. Sai ga sojojin sun dawo, a ba su wa'annan mutane. Sai da suka ƙi ba su, aka yi kaya kaya da suka hana su. To a taƙaice dai a nan wasu su suka cika, wasu kuma Allah ya wanzar da rayuwarsu, sun rayu. To wannan sai ya zama wannan abin da ya faru bai ɓoye ma al'umma ba, don yanzu ana ma ana akwai wanda suka Allah ya raya su, suka fita daga cikin wannan abin, suna ba da labarin abin da ya faru. To ashe ba su dandara ba. Bayan shekara guda sai suka dira mana da nufin wai kowa da kowa za su kashe, kowa da kowa. Dama hankoron kenan a wancan farkon, kowa da kowa za a kashe, amma sai ya tsaya akan mutum 34, ciki har da wani Kirista mai suna Julius Anyanwu, wanda yake da workshop a daidai akan hanya, ya ga ana harbi, sai ya je ma magana, ya magana da sojojin, ya ce, "To kuma yasa kuke harbin wa'annan mutane? Shekara da shekaru suna wannan abin lafiya lau." To ashe ba su ji daɗin wannan maganan ba. Da ya dawo workshop ɗin, sai ga sun biyo shi, suka biyo shi, suka harbe shi. Wanda ita matarsa take ba mu labarin ta gansu da bindiga, ta zo ta tsaya gaban shi, "Me za ku yi? Me za ku yi?" Kawai bata sai ta ga ba mijinta ya faɗi. Ta ce bata san ma yadda aka yi harsashi ya same shi ba, don tana gaban shi, sai ta gan shi ya faɗi gaba. Ta ce a lokacin kuma kamar hauka cewa ba ta yi. To kun ga wannan kenan. Jimlan waɗanda aka kashe wanda muke tabbacin yawan su sun kai 34 a wannan lokacin. Na farko muna da 32 wanda muka yi jana'izar su. So daga baya sai muka ji akwai wani yaro ana ce masa Abubakar a cikin garin Zaria, ɗan unguwar Alƙali. Shi ma sai ashe yana koyan aikin kafinta, ana harbe harbe nan, sai mai gidan sai ya ce, "Koma gida, gashi na ana harbe." Da ya zo wajen kubanni sai suka harbe shi. To shi ma dai sun kashe shi. So amma yan uwan sun ɗauke sun jana'iza. Sai lokacin da suka ji muna ɗan taimaka ma iyalan waɗanda abin ya fara ya safa, shine sai suka kawo mana sunansa. Suka ce wai sun ji ana biyan diya. Muka ce a ba diya ba ne, mu ne muke ba da gudunmuwa ga waɗanda aka iyalan waɗanda aka kashe, amma ba diya ba ne. Amma su ma dai an ba su. To sai kuma shi Julius Anyanwu, wanda shi ne dama za mu iya ce na 33 kenan, sai wannan yaron Abubakar na 34 kenan. To mun yi jana'izan su a nan gyalle su. An kawo da farko, an kawo 17 nan, daga baya aka kawo 13, sannan kuma ƙarshe aka yi su amar su kuma su uku a jere, Asabar, Lahadi, Litinin. Dama an yi sallah ranar, ina ji ranar Lahadi aka yi sallah. To rannan kuma tun Asabar muka kawo su, Lahadi muka kawo su, kuma Litini ma muka kawo wasu. Wasu da yawansu suna nan, amma wasu akwai wasu da iyalansu suka karɓe suka kai su a garinsu. Akwai wani yaro mai suna Haruna ɗan Tudun Wada, iyayensu sun kai shi can makabartan Tudun Wada sun bizne. Akwai kuma wani ɗan uwa ɗan Wuciciri, 'yan uwan sun ce suna son su kai shi garin su ne Wuciciri su bizne shi. Amma mafi yawa dai kamar su kusan 30, ina jin an bizne su a nan ne. To wannan sai ya zama muka yi ta mamakin kisa ɗin da aka yi, domin duk da aka shafa duk duniya ba inda aka kisa sai a nan. Shekara ta dawo, a shekaran farko wannan 1414, ko kuma ce 1434 nake so in ce, da 34, da kuma 2014. A wannan shekaran an yi, an ce a sama da garuruwa 700 a duniya. Da shekara ta dawo har ma an lissafta an yi a gari 774, kamar adadin local government ɗin ƙasar nan, amma a birane daban-daban a duniya. Kuma ba inda aka kashe kowa, hatta a birnin Kudus. To sai muka ce, to me yasa a shekarar baya ba ko aka yi kisa a nan? Illa iyaka 'yan ta'adda sun yi zuciyarsu ta sawwala musu su za su kawar da mu ne, suka zo suka yi wannan ta'asa din. Ba wani dalili. Mukan ta miƙa musu wani kune, mu ce musu, to mun ji ko karnukan Isra'ilawa ne, karnukansu, don ma bin shi ba Isra'ila bai ɗauke ka ba a matsayin mutum ba, shi ya ɗauka kai jakinsa ne. Ya ɗauki Balarabe a matsayin jaki, Bature ma a matsayin jaki, ko Trump ɗin da kake gani, ko Trump, Netanyahu yana kallon sa a matsayin jaki ne. To ballantana kai baki da ya ce kai ɗan Hamu ne, wai kai ɗan Hamu ne. Na san mu dai ba 'ya'yan Hamu ba ne, tatsuniya ce kawai. To kai da ya ɗauke ka, dama asali an yi ka ne a matsayin bawa. Saboda haka yaushe kai ya damu da kai don ka je kana wani taimakon sa? Sai ya zama duk duniya akan yi wannan, amma nan karnukan su wai sai su kisan kai. Ka ce musu, to ai ba sassauƙan abu, tunda muna fitowa ne mu ce mun goyi bayan al'umman Falasɗin, sassauƙa, ku kuma kuna goyon bayan Isra'ila. To ku ware wata rana, ba ranar Juma'an ƙarshen Ramadan ba, sai ku ce ranar nuna goyon bayan Isra'ila, sai ku fito ko ku nawa ne, ba za mu ce muku kada ku yi ba, kuna da ‘yanci ku yi abin ku, ku goyi bayan Isra'ilan ku yadda kuke so, ba za mu ce muku kada ku yi ba, kuna da haƙƙi. Amma don mene in mun yi sai ya zama bindiga ne a saman? Amma miyagun nan sun ɗan lafa ne kawai bayan da zankalaukan jama'u ya ta'asan da ya yi, sai kuma suka ci gaba da kashe-kashe a ranukan bayan sun yi ba sani ba sabo akan cewa duk gaba ɗaya mu za su ƙarasar da mu. Suka yi kisan, suka yi kisan, suka yi kisan, a cikin kwana 3 sun kashe sama da mutum 1000. To daga nan kuma sai aka dawo ana kisan biyar, ana uku, wani lokaci ma har ɗaya. Akwai wata shekara aka ce duk duniya a ranar Kudus mutum ɗaya rak aka sa aka kashe, wani mai ɗan uwa mai suna Usman Wagini a Kaduna. Suka ce duk duniya shi kaɗai suka sani aka kashe. Kuma lokacin da aka yi Kudus aka yi kisa, sai ka ga duk duniya ba a inda ake kisa aka kisa sai a Najeriya. Kuma hatta birnin Kudus ana yi, amma ba a kashe kowa. Su wa'annan Isra'ila masu kashe-kashe, in ana yin ranar Kudus ba su taɓa buɗe musu wuta ba. Suna yi kuma a masallacin Juma'a na Masjidil Aqsa ya cika makil da mutane, a fito kuma ana cewa mutuwa ga Isra'ila, su tsaya suna kallo. Amma nan wuta ne. To ku tun da ku karnukan su ne, me yana ku na wuta? Abinda za ku yi kuma, tun da kuna goyon bayan su, ku aje wata rana ku fito ku ce kuna goyon bayan Isra'ila, duk mai goyon bayan ku ya fito, sun san babu ne. To kuma mun sha faɗa musu, mun faɗa mun ƙara, mun faɗa mun ƙara, mu fa da kuke ganin mu nan, to fa ba za ku ba mu tsoro da mutuwa ba. Kuma kun gan mu nan, ko ku yi harbi ko kada ku yi harbi, za mu fito. Ba ranar da za mu fasa. To na zan komo ga abin da sai abin da a in shekarun baya ya ɗan ɓoye mu mutane, kamar shekara da shekarun baya Bayan Tufan al-Aqsa da ta'asan da aka yi akan Gaza, sai kowa ya gani, ashe dama wa'annan mutanen sun daɗe suna kisa ne. Yanzu sai canza tunanin mutane, hatta a Turai mutane suna ce wannan wani irin yanzu mutane ne, ana kashe su amma fitowa suke. Wannan wani irin mutane wa'yansu ne? To ka yi kisan mutum, ka kashe kakansa, ka kashe ubansa, ka kashe uwansa, to me yake jira? Gashi ka kashe shi ko ka kashe ko ya ba an ce maka zai gudu ne, ƙasan su ce ka zo, kai ne bare, kai kuma za ka bar ƙasar. To nan sai zama mutane da yawan abin Gaza ta canza tunaninsu. To da wannan Gaza din sai zama da suka ga kisan baji ba gani, waɗansu mutane suna kallo suka yi shiru, ba su ce komai ba. Sai Hezbollah a Lebanon sai suka shiga don taimaka ma 'yan Palestine. Nan da nan suka yi kan Hezbollah, su suka yi kan 'yan Lebanon, kan mai uwa da wabi. Kusan ƙasar Lebanon in ƙasa ce wanda take da haɗakan mutane daban-daban. Akwai Musulmi, akwai Kirista. Da can Kirista suka fi yawa, sun fi Musulmi yawa. To Kiristan kuma sun rabu kashi biyu, akwai Moranawa da Falanjawa. Su ma Musulmin sun kasu kashi biyu, akwai Shi'a, akwai Sunna. Su ma akwai waɗansu mutane, ban san me zan ce musu, su ba Shi'a ba ne, ba Sunna ba ne, sunan su Duruz. To shi Duruz ban san idan ce musu ba. Akwai wasu mutane ma wai ana ce musu wai Alawiyawa, su kuma su ma wa'in suna jingina su da Shi'a, amma su Shi'a ba su san su ba. To shikenan, duk ƙasa ce mai rabe-rabe irin wannan. Don haka su a Lebanon, lokacin da ake sai suka yi tsarin mulkin su, sai suka tsara cewa shugaban ƙasa dole ya zama Kirista, ɗan ɗariƙan Falanjawa, daga Falanjawa. Shi kuma Prime Minister dole ya zama Musulmi daga ɓangaren Sunna. Haka suka rarraba. Sannan kuma sai babban kwamandan soja dole ya zama shi kuma Kirista ne. Ok, shi Kirista ne daga Falanje, shi Bamaroni ne ke zama prime minister, Bafalanje ya zama babban kwamandan soja. Sannan kuma shugaban majalisa dole ya zama Musulmi daga ɓangaren Shi'a. To shi kenan, su dai haka suka rarraba ƙasansu bisa ɗa'ifanci, kowa ne aka raba. Sannan kuma ka ce duk wanda ya ci zaɓe ba shi zai mulki ba, za a haɗu ne gaba ɗaya, har da wanda bai ci zaɓen ba. Kuma dole a raba ministoci daidai, a raba kowa ya samu. Haka suke gudanar. Don haka ne ma suka iya zama lafiya. To su sun rigima, Labanin sun rigima, gaskiyar magana ke. An yi rigima tsakanin Musulmi da Kirista, ba ƙaramar rigima ba, aka yi ta faɗa, aka yi ta kashe-kashe. Aka zo kuma aka yi tsakanin Kirista da Kirista, har ake ba labarin wani Kirista ya biyo wani ɗan uwansa Kirista, don ɗariƙoƙinsu ba daban ɗaya ɗaya ba ne, ya buge shi, ya danne shi, ya ɗauko aska ya finciko idonsa. Sannan kuma sai aka yi rigima tsakanin kuma Shi'a da Sunna. Shi'a suka ce, Sunna suka ce ba dai Shi'a ya zauna a ƙasan, aka bar musu da kisa. To da suka yi suka ji ba daɗi, aka yi ta tayi, aka yi ta rigima, aka yi rigima, aka yi gumuzan, aka mutu. Sai aka ce kai, ya isa hakan, mu haɗa kai ne duk mu raba gwamnati mu zauna lafiya. Shi ne ka ce don Allah ko ba za mu yi haka nan ba a nan ƙasar mu zauna lafiya, a huta mana. Ko kuna son sai mun yi rigima irin na Lebanon ne sannan za mu zauna lafiya? Mu fasa rigima mana. Ƙasa dai ba dole ba zaune tare ba. Wa za ka kora? Ina tambaya. Za ka kori wata ƙabila ne? Kamar ka ce ƙasar nan ƙasar Hausawa ne, ba Yarbawa, ba Ibo. Za ka iya haka nan? To za ka iya cewa ba na Musulmi ba Kirista, ko na Kirista ne ba Musulmi? Kai ba ma ƙasa ba, ko da nan jihar Kaduna ne, za ka ce za a kawar da Kirista ne sai na Musulmi? Ko za a kawar da Musulmi sai na Kirista? Zai yiwu? Ko min tsiya tara za mu zauna, kuma dole ne mu san yadda za mu zauna lafiya. Aikin kenan. Kun ga nake ce musu kan ba sai an yi rigima irin na Lebanon sannan za a zauna lafiya ba. Lebanon su sai suka yi tsarin mulki da suka raba mukamai, suka zauna lafiya, ba su rigima. Wajen su muka ga Tajammu'ul Ulama, suna da wata ƙungiya Tajammu'ul Ulama, malaman musulunci a Lebanon, da Shi'a da Sunnan su suka haɗu suka kafa Tajammu'ul Ulama. Sun gayyace ni taruka ba ɗaya ba ɗaya ba biyu ba. Wanda Allah mutum ya duba hoto zai ga Zai gani a tsakankanin wasu, za ku gane bambanci tsakanin rawanin Shi'a da rawanin Sunna. Za ka gan su ana haɗe. Kuma mun taɓa gayyatar wasu ma malaman su guda biyu, muka ce su zo nan za mu yi wani taro, sai suka turo mana guda biyu, ɗaya Shi'a ɗaya Sunna. Shikenan. Kuma haka nan suke har sun aji musu masauki a abin nan Kongo Conference Hotel. Ƙarshe ma sai ce su ko za su komo gidana ne su ji irin su ci tuwo irin namu. Suka zo kuma suka ci tuwo da miya. To ka gani haka suke Shi'a da sunnan su, baka ganin wani bambanci. Suna zaune lafiya, suna ta tajammul ulama, suna da office na tajammul ulama din, wanda na sha zuwa wannan office, zaka ga sun haɗu gaba ɗaya, sun sunan su malaman addini kawai, ba sunan malam ba su ba sunan ba akwai malaman Shi'a malaman sunna ba, malaman addinin Musulunci. Kuma suna da ƙungiyoyin siyasa da suke haɗawa da duka sun, kuma suna rabon mukamai hakan. Har Hizbullah da kake gani, Hizbullah da kake gani, ba ana cewa Hizbullah su ta cewa Shi'a Shi'a ba, to har da Kirista ma ciki, har Kirista ma suna shahada. A bisa gaskiya ma an je da mu kudancin Lebanon wani lokaci, aka nuna mana gidajen waɗansu, muka je gidajen waɗansu Kiristoci wanda suka yi shahada a wajen yaƙi. Aka ce akwai ma wasu suna nan a cikin inda ake cima Isra'ila, su Kiristoci ne amma suna ma Hezbollah ne aiki, kuma ba za a iya faɗan sunansu ba domin kar a gane su. Akwai ma wasu sun shahada an ƙi a faɗa, don aka faɗa za a gano sauran. To kun gani kenan, mu dai na san ban san da za mu ci gaba ba, ko za mu samu wannan ci gaban ban sani ba. Don gaskiyar magana shine mu nan ƙasar mu Allah ya mana wadatan wawaye. Ba na tsammanin akwai wata ƙasa da take da wawaye masu yawa irin wannan ƙasa. Kai muna da wawaye, kai muna da wawaye. Waɗansu wawayen kuma ranar Juma'a za ka ga sun hau kan katakai suna zuba sumbatu, wai su Ahlus sunnati, ba abin da ya haɗa su da sunna Annabi. Ba su da wani aiki sai sun sha guban rarraba kawukan al'ummar musulmi, ba su da wani aiki sai rabon kaulasan da shi mai ruwa. Kowa kafiri ne in ba su ba. To wa'annan maƙiyan suke ma aiki, ƙungiyoyinsu ma wa'annan maƙiyan suka ƙirƙiro. Kai bil hasib ma ɗan abin hasabin da ake kawowa to daga Isra'ila ne. To shi yasa da yake ko nan sun raina mu ne, sun ɗauka mu komai mutum zai iya don kuɗi. Shi yasa muke da wawayen da yawa. Amma yanzu abin da ya faru gaskiya ya sa mutane idan sun ya fara buɗewa. Don haka wawayen da suke hawa kan katakai suna sumbatu sun fara jin tsoro. Domin wani ma da ya hau katakon ya ce ai Iran ɗin nan Shi'a ne, Shi'a kuma aƙidar su ba daidai ba ne. Wani yaro ya tashi ya fankaɗo shi dam, haba, aka shiga nanan samala. Yanzu duk wani wawa da yake son ya sumbatu yanzu tsoro yake ji, tsoro yake ji. Tsoronsu shine kada mabiyansu su ce sun gano gaskiya. Kuma sun gano gaskiyar sai sun ce lallai abu daina rigima. Duk mai shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah musulmi ne, dan uwanmu ne, za mu bi shi sallah, za mu ciyan kansa, kuma sallan in mun yi ta'i ba mu jin ko ƙaiƙayi a zukatanmu. Kuma da gaske muke, ba mu jin ko ƙaiƙayi, ba mu ma tambayan kan za mu bi ka sallah, kana kabar sallah za mu bi ka, ba bin da dami, don ba wanda ke sallah sai musulmi, saboda haka dan uwanmu ne ke sallah. Su ko in suka zo sai in suka dubi masallaci, wannan masallacin na mushrikai ne ko ba su kiran kansu musulmi, suna kiran kansu wasu sunna ne, sunna na sunna ne ko na yan bid'a ne. Aka kabar sallah ya ji alaman karatun kowar shi ya ji ana yi, ce yan wannan yan bid'a ne, kaji sun ce maliki yawmiddin, sai ya ce assalamu alaikum.
Ko kuma idan ɗan ƙungiyarsu ne bai iya ƙalƙala da gunna ba. Na ji, na taɓa na ji ina alwala ne a masallacinsu, sai na ji suna magana, wani ya ce ai na je sallan sai na ji ya ce was-sama'i wat-tariq, na ce assalamu alaikum. Bai kalkala bai ce was-sama'i wat-tariq. Ya ce bai kalkala wai was-sama'i wat-tariq, yana ina jin ya ce was-sama'i wat-tariq, sai ya ce assalamu alaikum ne wace ba kalkala. Mun yi ba gunna ma sai ya sallama, ba kalkala ba gunna. A wajen ma ana cewa kira daidai gwargwado za ka fidda harufa daga makharijul huruf, amma bai zama dole ba in ba za ka iya ba, in baka iya ba. Kuma har wala yau bai zama lazim kai kalkala da gunna ba a wajen karatu. Lalle bai zama lazim. In ka yi karatu dai karatu ne shike nufin da lalam ya yi yadda ka iya. Sai Allahumma sai in dai baka iya karatun ba sam sam. An fahimta ai. Kamar wannan da ya je Kano ya yi fatiha nan, ya ce rabbar da alami, ya ce malika yawmiddin, ya ce walallalina, ya ce gairin mangaluri. To walle wannan shi bai tunda bai je makaranta ba, bai karatu ba, to ban da shi. An fahimta. To in dai ba ka iya ba ne saboda baka karanta ba, in ko wai amma a ce wai kai menene, wai aqida, sukan ce wai aqida. Kada in ɓata lokaci akan su. Gaskiya magana ban cika son in ɓata lokaci akan wawayen garin nan ba, wawayen ƙasar nan kai zan ce. Ban cika son ɓata lokaci akan su ba, amma wawicin nasu ne yayi yawa. Sai mai magana da masu hankali sai su daɓa bakin su. Mun yi magana da masu hankali, masu hankali sun gane, sai ka ga wawa cikin wawa sai ya daɓa bakinsa. To kun shiru mana. Tunda kun fitar da mu daga da'irar addini, kun ce addinin ku daban namu daban, to ku yi naku me namu mana. Me ya za ku dinga damu mu kuma? Ba sai ku yi naku me, a'a sun damu ne. Dalili, abubuwan da suke faruwa yanzu suna buɗe idon mutane, sun fara cewa sun gano gaskiya. Dubi irin abin da ya faru na shahadan Sayyid Qaid, aka kashe shi 10 ga watan Ramadan, watan shahadan Amirul Mu'minin. Aka zo aka yi jana'izar sa a watan Al-Muharram, watan shahadan Imam Hussein. Aka ma bizne shi a daren shahadan Imam Zainal Abidin. To muka riƙa tunawa da shahidai a duk munasibobi daban-daban daban a lokacin shahadarsu. Na taɓa ganin wani yayi comment ya ce ku kenan ba ku da wani aiki sai tuna matattu. To mu ba muna tuna matattu ne ba, ku kuke da matattu, muna tuna rayayyu ne da nassin Alqur'ani. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kar ku ce ma wanda aka ce a tafarkin Allah matattu. Bal ahya'un walakin la tash'urun, rayayyu ne sai dai ba ku sani ba. Kuma wata ayan ma ta ƙarfafa fiye ma da haka nan, maimakon wala ta sai aka ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kar ma ku zaci waɗanda aka kashe, wato in an ce wala ta qulu, kar ka faɗa da bakin ka ke, kar ku faɗa wannan, sai aka ce a zuciyarka ma kar ka zata, kar ma ku zaci wanda aka kashe a tafarkin Allah matsayin mutum. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayu ne a wajen ubangijinsu yana azurta su. Mai ma'ana yana azurta? Suna ci suna sha suna da rai. Kuma muna da ayoyi daban-daban. Ta yi wa'insu idan muka faɗa, na san na faɗa wa'annan a mahalloli daban-daban, kan ce wa'insu mukan faɗa sai su daɓa bakin su su surutu, amma wanda suka yi da yaƙini sun san da gaske ne. Alal misali, da muka zo nan muna jana'izan yaran, wani ɗan uwa, wani yaro, yanzu ina san yanzu bayan ce mishi yaro yana nan ya ɗan girma yanzu, tun da yau shekara 12 kenan. Shi ya ce ya ga Mahmud yana kallon ana business. Ya buɗe ido haka sai ga ai Mahmudu ne yake kallo, kuma gashi ana business. Kuma shi akwai kwamfuta ɗin da Hamid ya bari, sai muna ta neman password, ana ta neman password, sai aka yi mafarki da shi, sai ce ana ta neman password ɗin ya Allah ne. Akwai wani wanda suke karatu tare da shi, shi ma a yana China, sai ya bugo waya ya ce ya yi mafarki da Hamid ya ce ana ta neman password ɗin kwamfuta ɗinsa. To ai ya Allah ne. Aka sa ya Allah aka buɗe kwamfuta.
In aka ce mana an ga shahidi da idanu, ba mu shakka. Don akwai wani lokacin da muke yan musha da akwai wani ɗan uwa Muhammad Yusuf wanda aka shi a Kano. Wani ya ce ya gan shi a wajen taron. Ya duba ya ga ai wannan Muhammad Yusuf ne. Sai ya ɗauko, kun san yanzu kowa yana da kamara a aljihu ko? Sai ya ɗauko kan wayansa yana so ya ɗauke shi waya, sai ya ga bai gan shi. Wannan shi da ya gaya mana ba mu shakka ba. To akwai kisan ma wata wanda aka kashe ɗanta, wata bafulata nan daji, aka kashe ɗanta a jaji. Ita ta ba da labari, ta ce tana zaune a ruga, sai ga ɗanta ya zo da tsakar rana, sai ta gan shi a kyakkyawan kama, ta kuma ga shi ne. Ta abin ya bata mamaki, ta firgita, wani ba an kashe ka bai ce a inda nake ai lafiya lau mama. Ta gan shi, ta ce ta gan shi a kyakkyawan kama. Ya ce ai dama nukan zo in domin in magana da ke, amma sai in ga akwai sauran mutane sai in ƙyale ki. Yau sai na zo sai na ga a rugan ba kowa sai ke, shi yasa ne na bayyana kika gani. Mu ba mu shakka abin da ta faɗa. Ɗanta yana nan lokacin ba bai ma iya ma Hausa ba sai Fulatanci. Na san yanzu ya ɗan girma ya iya Hausa ma ke. Yaron da ya zauna hannun Dr. Mustapha Shahid. To ainihin ɗan wannan shahidin ne wanda yake sai ta ce to tun sai ta nemi ta rungume ɗan nata, ta haka za ta rungume shi. Sai ce ai mama ba zai yi ki rungume ni ba, don tsakanina da ke da nisa. Wato bar ganin tana ganin shi, amma inda yake ba inda take ba, duniyarsa daban nata daban. Shi yana alamin arwa ne, ita tana alam ɗin jisman. So ba zai turo ya ce ba yake ki rungume ni ba, ai duk inda nake tsakanin ke da ke da nisa. To da ya tafi sai ta ce tun daga nan hankalinta ya kwanta. Wannan bafulatan daji take ba da labari, kun ba mu shakka abin da ba irin wa'annan labarukan ba nukan so in dinga damu mu da irinsu ba, don suna da yawan gaske, la'alla mafarki ne ko gani ya kazata. To kun ba ma shakka tun da mene, ai gashi a nassin Alkur'ani an ce rayayyu ne. To idan ka ga mai rai za ka yi shakka ne? Mene abin shakka? Allah ta'ala ce maka yana nan da ransa. In ka gan shi a mafarki ba mamaki. Kuma da yawa sun sha babu labarin abubuwa sai mu ga haka nan ne. Ana sai ran da aka kashe Abdulrahman Isa, shine shahidin da muka fara biznewa a wannan filin. Rannan ita malama ta gan shi, ta ce duk shi yake kula da janareton gidanmu. Ta ce Abdulrahman kuma gashi ba mai a cikin janareta. Sai ce shi dai ya bar mai rabin tanki. Kuma aka duba aka ga tankin rabi ne na mai. Akwai wata ‘yar uwa ma a Mashhad da ta yi mafarki ta ga Hamid an yau mushada. Sai ya ce mata, kin saurari maganar da abai a ranar mu shahidai? Ta ce a ba saurara. Ce to ki saurara, abba ya yi magana kan nukuda biyar, na ɗaya ya ce kaza, na biyu ya ce kaza, na uku ya ce kaza, na huɗu ya ce kaza, na biyar ya ce kaza. Bayan da ta farka ta sami jawabin ta saurara duk waɗannan nukudodin guda biyar sai ta ji su. To irin waɗannan suna sa mana yaƙini kan cewa su kam rayayyu ne a wajen Ubangijinsu, ana arzuta su. Amma taɓa tambayi wai mene ma, an tambayi ɗaya daga cikinsu, wai mene ma nan a yawon inda rabbihim yurzaqu? Ya ce ah to mene ma nan ana ba ku rizq? Ya ce aka ce kuna ci kuna sha? Ya ce eh mana, suna ci suna sha, lafiya lau. To wanda yake koma a kashe ka ko ma a barka da rai, ƙarshen ta mene za ka mutu. To mene na ka da jin tsoron a kashe ka ta farkin Allah? Ai abin hankoronmu ne. Na'am, muna jaje ko yau wannan lokacin muna tunawa game da ke cewa wani ya ce ba ku da wani aiki suna tuna matattu. Nuka ce oh, ba matattu muke tunawa ba, rayu muke tunawa, har ma muna magana da su. Yanzu ba zan yi magana da su. Na san kuma suna ji cewa muna nan daram akan abin da kuka ba da rayukanku a kai. Har insha Allah ko dai Allah ya karrama mu mu zo gare ku ko kuma mu mutu muna kan haka. Amma ba za mu taɓa canzawa. Jinainan ku ba za su taɓa tafiya a karan kawai.
Kuma mun sha alwashi sai mun rama akan makasan. Ko makashi ya mutu, sai mun rama akan shi, kamar yadda muna nan da hankoron sai mun rama akan makasan a'imma, makasan Amirul Mu'minin, makasan Sayyida Zahra, makasa Hassan, makasa Husaini. Muna nan muna hankoro, kuma za a rama. In ka ga ranar ramuwa, in ka ga ba a rama ba, lokacin ramuwan ne bai zo ba. Sukan ce mata hazal wa'ad in kuntum sadiqin. Yana nan, yana nan tafi, wa'ad ne na Allah. Lalle mu an mana alƙawari, lalle nasara tana tare da mu, tabbas nasara tana tare da mu, ba za mu taɓa hasara. Da a ce muna shekarar rashin fata ne, da sai mutum shikenan a kashe mu an gama. Alhali ba haka ba ne. Allah ya mana alƙawarin aƙiba ne, aƙiba, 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 bai ce farko da farkon farawa sai a je haka nan ba. To kuma gwaji ne. Yanzu bayan mun magana da waɗannan, to zan magana da su masu kisa, ko kuma masu kisa. Kai mai kisan maciji, sai ka niyya ka ɗauki sanda. Wato ainihin ku kuma masu kisa, da a ce za mu muku azi ku ji da mu muku, amma dai tun da haƙƙinku ne mu muku, sai mu ce muku albishirinku masu kisa, za ku yi hasara, hasaran duniya da hasarar lahira, albishirinku. Amma in kuka tuba ya fi muku alkhairi, in ya fito, in kuka tuba ya fi muku alkhairi. Amma don ku sani hasara za ku yi, domin ba za ku taɓa cimma riba ba da kisan da kuke. Me amfanin kisan da suke? Muka ce wai kisan nan kuna yi ne don ku fanshi haushi kun yi kisa. In haka nan ne, to shikenan kun ci riba. Amma in ba haka ba ne, in kuna son ku kawar da wani abu ne, haɓaka shi kuke. Don jini nan da kuke shekarwa shine hanyar da zai tabbatar da abin da kuke gudu. Don kun ga jinin al'umman Gaza da suke ake shekarwa, shi ya faɗakar da al'umma da yawa, suka gano cewa shi ana zalunta mutanen nan shekara da shekaru, har yanzu ba a daina ba. In ka duba kana sauraron labaru, ko jiya ko yau, aka je jiya wa su 'yan mamaya, 'yan share wuri zauna, sun je unguwan Falasɗina sun buɗe musu wuta. Zaka kuma sun kai hari ta sama sun kashe mutum bakwai. Sun je 'yan mamaya kuma 'yan Kamaru da sun je unguwan mutane sun buɗe wuta sun kashe mutum uku, sun raunana mutane. Haka nan kulle yau, kulle yau, kulle yau. Amma mutanen sun dake, jinin su ba zai tafi a karin kawai. Suna nan sun dake, jinin su kuma ba su tafi a karin kawai. Akwai ranar da za a yi rama, don zaunan nan abu ne, don bar ganin suna yin abin nan ba za su wuce da shi ba. Akwai rana na nan zuwa wanda za sai an rama akan duk cikansu har ya zuwa ƙarshen su. An sha yin ramuwan gayya akan waɗannan mutane, amma ba su dandara, ba su dandara. To lokacin da suka kashe Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahaya, Allah ya aiko wanda zai yi intiƙama a kansu, ya yi ta intiƙama a kansu. Aka ce ya yi ta yanka, ya ta yanka, aka samu wani kogon jini yana ta ɓalɓal ɓalɓal. Ya ce me ke faruwa ne? Aka ce akwai raguwar nan da ba aka ci ba. Sai da aka ɗauko na ƙarshe aka yanka, sannan jinin ya tsara. Adadin da aka kashe ya kai 70,000 don fansan jinin Zakariya. Kuma Allah ya sha alwashin sai ya kashe ninkin ba ninkin wannan akan fansan jinin Hussein. Lokaci ne ake jira, yana nan zuwa, lokacin da bishiyoyi za su yi magana, duwatsu masu yi magana, sannan ɗan ta'adda ba yi da mafaka. To ku masu kisa, kun ga kenan ba za ku tsere ba, kuna aikin banza ne, kuma ba za ku tsere ba, za a yi ramo a kanku kuma za ku ga makar da mummunan ƙarshe. Amma in kuna da daman ku tuba, don ku sani aikinku ba zai kai ga nasara. To zan magana da mu kanmu cewa mu kuma an nuna mana hanyar fa kenan, hanyar fa kenan, hanyar fa kenan. Kun ga kashe-kashen nan kullum suna ƙoƙarin su nemi wani alamin addini ne su kashe. Tun lokacin da suka kashe kwamanda mai suna Qasim Suleimani, wannan mai cin naman mutane din, ya kashe shi, ya alfahari shi ya kashe shi. Muka fara tunanin su suna son su kashe Manya ne gaba ɗaya. Ana nan sai suka kashe shugaban Iran Sayyid Ra'isi. A sai muka fara to wannan fa suna tunanin duk wani alami za su kashe. Sai suka zo suka kashe Sayyid Nasrallah. Yanzu ma ba su ƙyale Sayyid Nasrallah ba, inda aka bizne shi ma sun harbi kabar da jirgin sama, sun san harbi kabar, sun rugurguza har kabari ma ba su ƙyale. To kuma sai suka hare-haren da suka kai wanda suka daku sosai, sai suka ce sun san inda Ayatollah yake. Ayatollah kuma bai damu ba. Ya ce aka neme shi, aka neme ya je koma wanda zai fake mafaka, ya ce ina in abin da zai sami al'ummansa ya same shi, ba zai je ya fake a mafaka ba, matuƙar duk 'yan Iran ba za su sami wannan mafakan ba. Don shi uba ne, ba zai gudu ba 'ya'yansa, abin da zai sami 'ya'yansa ya same shi. Wannan uba na gari haka ya ba da jininsa a watan Ramadan. Kuma duniya ta ga wata irin jana'iza da bata taɓa ganin irinsa ba, wanda aka yi masa, aka raka shi. Har su waɗanda suka yi kisan sai da suka ce wannan wani irin abu ne. Har wannan makashin mai cin mai ƙasashen zuciya da yake cin naman yan mata bayan ya yi lalata da su, ya ce shi ya ɗauka ba a san wannan mutumin ne. Sai ya ga jana'iza da farko ma ya ce wa kukan da ake wani ƙarya ne, daga baya shi wuce kaki wannan dai soyayya ne, shi bai ɗauka ana son mutumin nan ba, ya ɗauka ba a ƙaunarsa. Sai kuma ya ga an yi jana'izansa a birane biyar daban-daban. Aka yi na Tehran, ana sa adadin mutane sun kai sama da miliyan 20, ana cewa da tsakanin miliyan 15 zuwa 20. Aka yi na Qum, aka ce shi ma miliyoyi ne. Aka je Najaf, aka ce miliyoyi ne. Aka je Karbala, miliyoyi ne. Aka je wajen da za a birnin shi ya nunnunka waɗannan a birnin Mashhad. Ba a taɓa ganin jana'iza irin wannan ba. Kimanin mutum miliyan 43 ya halarci jana'izarsa. Har ban sani ne ba, suna mun in tambayoyi a Baghdad, suna za ku ga wani program ba a sa shi a bidiyo ba, amma dai an sa hotuna. Wani yana man tambaya ina ansawa, yana man mutane su ba program ne mutane na sauraro, amma maimakon yin lecture sai suka yi shi a wajen a matsayin tambayoyi. Suna son su ga waya muka iya yi, waya muka iya yi, muka samar da harka islamiyya irin wannan. Sai ne su na sha tambayoyi. To da cikin tambayoyin sai ya ce wai da a ce sai da Khamenei za a kai shi Najeriya ne a jana'iza a can, ya ka gani? Na ce haba, za a ga mutane, sai dai na san ba za a ga tsari irin wanda ake gani a nan ba, amma za a ga yawa. Ko na yi ƙarya? Na ce ainihin warke ce ainihin da Karbala tana Nijar ne ko tana Mali ko Senegal ko tana Chad ko Sudan, kuna tsammanin muna buƙatar mu hau abin hawa mu tafi? Da ƙafa za mu tafi. To amma mukan gwada ɗan tafiye-tafiye. Kwanan nan ma za mu fara, yau muna 10 ga wata, kwanan nan za mu yi 'yan tattaki zuwa 40, saura kwana 10 a 40. Shi ma mukan yi alamin 40 duk mu nuna irin yadda aka yi tafiya da iyalan Annabi daga Kufa, aka yi bi da su gari gari aka kai su zama shi ba mu kuma jin mun gaji. To kuma wannan alama ce ta so. To ko shi wannan taro namu da muke gani alama ce ta so. Muna son waɗanda suka sadaukar da rayukansu ne a tafarkin Allah. Abin yana ba mu sha'awa ne, kuma kowanne mu hankoransa shine kyakkyawan cikawa irin nasu. Na san akwai wani ɗan uwa ya rasu ne ma, sai muna zuwa kabarinsa, an bizne shi a cikin fadan Sarkin Zazzau ne. Sai su ga mu mun je da yawan ga rututututun shi dan wani sarki ne da ya gabata. Mukan je mu gaishe shi, abokinmu ne, abokina ne na kud da kud. Mukan je mu gaishe shi a kabarinsa. Har wani sai ce, "Kai malam, Allah samu ma mu samu wanda za su yi mana haka mu mutu." Saboda mai da ban sha'awa a ce bayan kana ma ana zuwa kabarin ka ya addu'a. Ko baka lura ba, na san muna da wawayen da suke cewa shirka ake yi, amma akwai ruwaya ne. In ma a wajen ku shirka ne, ku shikenan kun sami lafiya, ko ba mushrikai ba ne, ba ruwanku da wanda aka kashe ko wanda ya mutu. Mu kuwa muna da ruwaya ne, Wanda aka ce in ka je kabarin ɗan uwanka mumini kai addu'a, ka karanta Fatiha da Ayatul Kursi da Kulhuwa 11 da kaza da kaza, to za a kai masa kamar hadiya ne, a ce ga wani ya zo gaishe ka, a kawo mashi an lulluɓe gunin ban sha'awa, kuma yana murna da in an je an gaishe shi, yana samun unsi da wannan, yana amfaninsa. Har bala mukan je ma mu magana da shi kamar yana jin mu, mu kuma mun yi itikadin yana jin mu ko da ba mu jin sa. To mu muna da ruwaya ga sunan rututu da suka nuna cewa zuwa kabarin mumini, ba lalai shahidi ba, kowane mumini zuwa kabarinsa ai addu'a yana amfaninsa. Haka bin masa addu'a ko ba a kabarinsa ba, musamman daren Juma'a, ka tuna da iyayenka, don ko da lokaci muka addu'o'i za ka ga mukan ambaci namu da Allah ya musu cikawa, musamman iyayenmu da iyayen iyayenmu. Ni da kullum musamman a sallar mutum sai na yi kunuti mai tsawo, duk 'yan gidanmu sai na faɗe su wanda suka wuce, da kuma in ce kuma sai in jimla in ce al ahya'i minhum wal amwat tabi bainana bainahum bil khairat, duk kowanne sai na tara da shi. To kuma waɗannan shahidai muka riƙa tunawa da su, mai musu kukan musamman. Damuwan da muke yi yana nuna alaman so ne, kuma lada ne muke samu in mun nuna damuwa, shi yasa muke damuwa da a gana tafsiri inna wasu na ta koke koke, an misalta ne ba, amma abin da aka yi na hakika ya faka muni, amma kun ga ya sa mutane ko. Saboda haka mukan tuna da wannan, kuma muna ganin muna samun lada ne. Zan karkara magana da cewa dole mu nemi afuwan ku saboda yadda yanayin wannan taro na mai kasance. Na san shekara 11 da suka wuce, lokacin da muka yi tunawan farko a wannan muhalli, wurin ya fi tsaro, yana da tsari sosai. Inda muka zauna ma can kan tudu ne, duk ana ganin mu. Sannan kuma filin da aka bari wanda aka yi fareti ya fi wannan yalwa, kuma kowa yana gani. Amma wannan an yi shi ne da gaggawa. To dai mun yi sa'a, mun roƙi Allah, Allah ya sa ya bar mana duk na madamina muke, Allah ya bar mana ya yinin ba ruwan sama. To mun gode ma Allah ba a yi ruwan sama ba, tunda an yi ruwan sama da ya dagula mana lamarin. To mun yi sa'a. To amma dai kuma na san ba sai ne muku uzuri da cewa kun sha rana ba, tunda ba ni ne muku ranan ba. To saboda haka dai, amma za mu yi uzuri akan cewa wurin bai shiru yadda ya kamata ba, ganin cewa da a ce an yi dandamali babba can sama, kuma an ba da fili mai yalwa, kowa yana ganin komi, to da ya fi alkhairi. Amma dai mun yi ne da gaggawa, kuma mun yi abin da muke ce masa ne da Hausa ƙwarya-ƙwaryar taro. Mun ce ƙwarya-ƙwarya, kun san ƙwarya-ƙwarya ba yawa kenan, mu ɗauka za a yawa ba. To na san dai ba a yawan sosai ba, amma an ɗan yi ko don an ce mana wasu mutane da jin magana duk ana gaya musu jiya jiya nan nan da nan suka fara kamo hanya. Amma saboda haka muna muku uzuri da yadda yinin ya kasance, kuma muna godiya ga duk wanda suka yi musharaka a wannan taro namu. Muna fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya, ya ba da ladan zuwa da ladan komawa insha Allah. Kuma muna fata Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan rahama kamar yadda ya haɗa fuskokinmu a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum.
Gaida masu babban matsayi, masu tarin mukamai, Shahid Ahmad Hamid Mahmud, salamun ala Ansarullah.
Malam yana so ya ganka, ga limamin da balan. Ga hakimi kuma. Hakimin Dambo. Ga hakimin Dambo kuma.
Da zammar Abu Shuhada na shigo da tarin kalamai, in gaida masu isa matsayi da tarin mukamai, matsayinsu ya wuce irgawa duk yawan misalai. Ina nufin alillah ma'abuta riko da igiyar dinillah. Ina nufin alillah ma'abuta riko da igiyar dinillah.
Da baya gushewa, wayanda ya zaɓa yawa shaida ta matuƙar kurewa. Bi amalihim suka zama marzuki na inda hu ansarullah. Bi amalihim suka zama marzuki na inda hu ansarullah. Da masu babban matsayi, masu tarin mukamai. Shahid Ahmad Hamid Mahmud, salamun ala ansarullah. Wata ɗaukaka ce wacce ilahu ya yi keɓewa, wacce kowa ke hankoro ya samu riskewa. Magurar tikewar matsayi shine ka zama haiwa zuwa ga wannan babban matsayi na uzama'una ansarullah. Zuwa ga wannan babban matsayi na uzama'una ansarullah. Wawailata wannan ranar da na yi ambatawa, mikin da ke zuciyarmu dole ta yi motsawa, silar wanzu. Da igiyar dinillah, ina nufin alillah ma'abuta riko da igiyar dinillah. Bayani akan shuhada na riko a warka na yiwa, rijalun sadaku in ji sarkin da baya gushewa, wayanda ya zaɓa yawa shaida ta matuƙar ƙurewa. Bi amalihim suka zama marzuki na inda hu ansarullah. Bi amalihim suka zama marzuki na inda hu ansarullah. Da masu babban matsayi, masu tarin mukamai. Shahid Ahmad Hamid Mahmud, salamun ala ansarullah. Wata ɗaukaka ce wacce ilahu ya yi keɓewa, wacce kowa ke hankoro ya samu riskewa. Magurar tikewar matsayi shine ka zama haiwa zuwa ga wannan babban matsayi na uzama'una ansarullah. Zuwa ga wannan babban matsayi na uzama'una ansarullah. Wawailata wannan ranar da na yi ambatawa, mikin da ke zuciyarmu dole ta yi motsawa, silar wanzuwar bakin ciki wanda san bai gushewa. Bugun zuciyarmu yakan canza da fakuwar ku ya ansarullah. Bugun zuciyarmu yakan canza da fakuwar ku ya ansarullah. Da masu babban matsayi, masu tarin mukamai. Shahid Ahmad Hamid Mahmud, salamun ala ansarullah. Abin kwaikwayo a wurin mai hankoron haihuwa, ya riski wannan matsayi da ilahu ku ya mikawa. Matsayin da ya zarce ka same shi sai da jurewa. Idan ka ci jarabawa shi ko ya saka ka min ansarullah. Idan ka ci jarabawa shi ko ya saka ka min ansarullah. A yau ga su ya Ahmad san farga dukkan muridai, wurin Sallamawa Rabbi ya samu wannan mukamai da san ba a samu bisa hatsari duk yawan matakai. Sai ka yi aiki da ikilasi shine adan Ansarullah. Sai ka yi aiki da ikilasi shine adan Ansarullah. Da masu babban matsayi, masu tarin mukamai. Shahid Ahmad Hamid Mahmud, salamun ala Ansarullah. Bayani akan shuhada na riko a warka na yiwa. Rijalun sadaku, in ji sarkin da baya gushewa. Wayanda ya zaɓa yawa shaida ta matuƙar ƙurewa. Bi amalihim suka zama marzuki na inda hu Ansarullah. Bi amalihim suka zama marzuki na inda hu Ansarullah. Da masu babban matsayi, masu tarin mukamai. Shahid Ahmad Hamid Mahmud, salamun ala Ansarullah. Wata ɗaukaka ce wacce ilahu ya yi keɓewa, wacce kowa ke hankoro ya samu riskewa. Maƙurar tikewar matsayi shine ka zama haiwa zuwa ga wannan babban matsayi na uzama'una Ansarullah. Zuwa ga wannan babban matsayi na uzama'una Ansarullah. Wawailata wannan ranar da na yi ambatawa, mikin da ke zuciyarmu dole ta yi motsawa. Silar wanzuwar bakin ciki wanda san bai gushewa. Bugun zuciyarmu yakan canza da fakuwar ku ya Ansarullah. Bugun zuciyarmu yakan canza da fakuwar ku ya Ansarullah. Da masu babban matsayi, masu tarin mukamai. Shahid Ahmad Hamid Mahmud, salamun ala Ansarullah. Abin kwaikwayo a wurin mai hankoron hayewa, ya riski wannan matsayi da ilahu ya miƙawa. Matsayin da ya zarce ka same shi sai da jurewa. Idan ka ci jarabawa shi ko ya saka ka min Ansarullah. Idan ka ci jarabawa shi ko ya saka ka min Ansarullah. A yau ga su ya Ahmad samfur ga dukkan muridai, wurin sallamawa Rabbi ya samu wannan mukamai da san ba a samu bisa hatsari duk yawan matakai. Sai ka yi aiki da ikilasi shine adan Ansarullah. Sai ka yi aiki da ikilasi shine adan Ansarullah. Da masu babban matsayi, masu tarin mukamai. Shahid Ahmad Hamid Mahmud, salamun ala Ansarullah. A ya sadauki Hamid, lamarinka ne sallamawa. Mai hob akan aiki sayi wurin aikatawa. Sayinka kullum samar da jarumai don tsayawa, su baiwa addinin Allah kariya, ma'ana Ansarullah. Su baiwa addinin Allah kariya, ma'ana Ansarullah. Ya malami dan malami jinin malamawa, ya zaɓi fannin gudunmawarsa ilmantarwa, har ya ɗau sunan Shehu abin gwanin ayyabawa.
A ya shahidi Mahmud farko a ahal tajmin Ansarullah. A ya shahidi Mahmud farko a ahal tajmin Ansarullah. Da masu babban matsayi, masu tarin mukamai. Shahid Ahmad Hamid Mahmud, salamun ala Ansar. Domin kana da yaƙini fadar Rabbu za ya kulla. Ciwon gurin mai da kamar sa ya kan wuya, dole ai ta zubar ƙwalla. Ciwon gurin mai da kamar sa ya kan wuya, dole ai ta zubar ƙwalla. Tuna ku yakan zamto suna ta farkawa. Zukatan da suka narke da jinin da aka shekara.